Ku cika mizani iza kiltum, idan za ku yi awo. Wazinu, ku yi awo. Akwai alwaznu, akwai alkailu. Alkailu shine duk wani abu da za a cika shi ta hanyar cika cika, za a yi wani adadi ne ake so a cika. Almizan kuma ta hanyar nambobi, wanda abu ne za a gane tsayin shi ta hanyar namba ko kuma a ɗora kilo ya ba da nambobi. Sai Allah ce wazinu, ku yi awo, bil qisdas, wato da abun awo. In aka ce qisdas ko qisdas, duk ma'anarsu ɗaya. Wato shine abun da ake yin awo da shi. Ku cika shi wannan abun awo almustaqim, ya zama daidaitaccen abu ne. Abun da ka auna ka saida ma wannan, to kuma in an zo saye da irin shi ne zaka saya. Sai dai in dama an yarda dama abun akwai babba, akwai ƙarami. To wanda ya zo sayan babban babban kwanon yake so. Kamar misali kwano, ai akwai babban kwano, akwai ƙaramin kwano. To amma kar ya zama farashin su ɗaya, amma kai ne ka bambanta kwanonin ta hanyar yi masu wata hikima ga wanda ya zo saye. Ka san sai ka ga wani abun ikon Allah mai ban mamaki. Kai ne zaka kai abu yanzu nan, kai ka zo ka saida shi, sai a auna shi kawai ya zama kwano 40 ne. Kai kuma a gida ka kirgo 45, amma a zo a ƙirga gaban ka kawai ya zama 40. Wani kuma in ya zo sai kai a auna shi ya zama 50, kuma shi din ne. Kai ka zo saidawa yanzu ya ragu, amma kuma wani da ya zo sai kawai hikima ce, saboda suke da kwanon, sun san hikimar da za su yi, lomakawa za su yi. Hatta buhun wanda za a samawa, akwai hikinkimin da ake ma buhun, ga lamba a rubuce, buhun lamba kaza ne, amma an ma buhun hikima ya rage abu, kuma sun san yadda suke mai hikima kuma ya buɗe. To ana buƙatar mutum ya sa tsoron Allah cikin duk abin da zai shi yasa ai wani abin sai ka tara kawai sai Allah ya sako ma abin bala'i.
Subhanallah.
Abin ya zo ya rushe, sai ka gama, ka yi wahala, ka yi komai, sai Allah ya sako ma abin bala'i. To Allah ya gaya maku wazinu bil qisdasil mustaqim, wato ku yi awo da abun da yake abun awo daidaitacce. Qisdas, a san malaman luga suka ce shi qisdas ɗin nan, suka ce yare ne na Rumawa. Shi ko Allah ya gaya mana inna anzalnahu qur'anan arabiyyan.
Gaskiya ne.
Sun ce lugatul rumi ce, wato yare ne na mutanen Rum, su suke ce mashi abun awo kusdas. To amma duk kalmar da ka gani cikin Alkur'ani larabci ce. Ko da ka ga larabci na da ita, wani yaren ma kuma yana da wannan kalmai, to sun yi sharing ne. Su Larabawa suna ce mai haka, sannan su ma can yaren suna ce mashi haka, saboda shi Allah ya gaya maka inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Allah ya saukar da Alkur'ani ne da larabci. Sai ya ce zalika khairun, wannan shine mafi alkhairi, shine cika mizanin nan abun awo shine mafi alkhairi, wa ahsanu ta'wilan, kuma shine mafi kyakkyawar aƙiba, shi ke sa ƙarshe yayi kyau. Duk mutumin da ya zama yana tauye ma'auni, to ana so a gaya mashi ƙarshen shi bai kyau ne. Muna fata an gane. Allah shi taimake.